Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mustapha Abdullahi, wanda aka fi sani da Musti Precious. A cikin satin nan zuwa satin da ya gabata, na ga waɗansu maganganu da suke tashi a social media, musamman akan Facebook, akan mai girma Honorable Aliyu Ilu Barde, wanda ya kasance mai gida ne a gare ni sama da shekaru 10 suka gabata. Gaskiya muna a tare da shi, saboda kamar duk wanda ya sani ya sani a matsayin mawaƙi ne, mawaƙi ya sani. Magana Allah, kamar na ga mutane suna ta korafi akan cewa Honorable Aliyu Ilu Barde ya yi wa APC yaƙi a zaɓen da ya gabata a 2023, amma babu wani abu da aka mishi. To magana Allah, ni da a iya sanin da ne da shi, kowane lokaci, don musamman idan zai zo garin nan daga Abuja, idan ya zo Katsina, yakan kira in je gidan shi mu zauna da shi, ko kuma in ce mai gida ina so zan ganka, ya ce ka zo gida ka same ni. Duk lokacin da ya zai zo Katsina, biri har da zai zo Katsina har ya koma, ba mu samu haɗuwa da shi ba ka zanna ba. To gaskiya a duk lokacin zan zo gurin shi, zan ga mutane suna zuwa, ina ganin abubuwan da suke faruwa, musamman za ga matasa, musamman fusatattu haka, waɗanda suke ganin cewa da su duk wani abun da aka yi a tare da su aka yi, duk wasu local government da aka je da duk wani yaƙin zaɓe duk da su aka yi. Za ga suna cewa mai gida, mu fa gwamnatin nan shiru, ba ta yi ma komai ba. Amma shi ya danne, bai taɓa faɗa masa cewa eh ga abin da aka mishi ko kuma gwamnatin nan ba ta mishi komai ba. Magana Allah, a gabana sai dai in je na cewa uzuri, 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 uzuri. Ko da yaushe dai magana shi kenan akan uzuri. Dan ni ba zan manta ba, akwai lokacin da ya taɓa kira na, ina ga shekara guda da ya gabata kenan, tun ma farko farkon ma hawan ma wannan mai girma gwamna, tun ma farko hawansa gaskiya, a lokacin da ake ta korafi akan harkar tsaro, ya taɓa kira na ya ce, "Musti, na san yanayin waƙoƙinka, ba waƙoƙin siyasa kake ba, amma kana yin waƙoƙi kamar akan ko rayuwa ko jan hankali da sauransu dai. To wannan waƙa ce nake so ka yi min, Musti, akan mai girma gwamna, akan yanayin da ake ciki yanzu na harkar tsaro. Ka san mutane ma wasu ba iya masu zaka yi a ce mai girma gwamna yana gani, ko kuma a ce gwamnati ma duk wani yaƙin da ya kai 24 hours ana yin shi wai da sanin gwamnati da sauransu. So da Allah yana so kai wannan waƙa akan mai girma gwamna jihar Katsina. Ka riga ka san shi bakin gwalgwado iya sanin da kai mishi dai, sun da duk wani yaƙin da aka yi na campaign, ko da a ce baka yi wakan siyasa ba, dan ni eh kuma gaskiya a ce waƙoƙin da aka yi na siyasan shi na ba da gudunmawa sosai. Wasu waƙoƙin na sa baki na, wasu kuma na rubuta na ba da an yi. Saboda magana Allah, duk wanda ya san da ya san ba cika yin waƙoƙin siyasa ne ba. Eh, ba cika yin waƙoƙin siyasa ne ba. A nan take in ci a gaban shi na fara kirkirar wani waƙa wanda nake cewa shugaba duk yanda ya lalace da shi ba za a yaƙi gari na yi ba. Duk ƙwarai da mai adalci ne ba za ya so talaka ya kuka ba. Magajin Umar Musa ne, na tabbata ba zai ci amana ba. Duk ƙwarai da mai adalci ne, duk ƙwarai da bai cara mun ba. Mu ƙara haƙuri Katsinawa, na tabbata ba za mu ji kunya ba. Ba zan manta ba, a nan take inda ne wannan wakan sai da yamin wani kyauta wanda kaga shi wannan sirri ne. Gaskiya magana Allah, shi wannan sirri ne a tsakanin da shi. Lokacin mutane shi na a tare da shi, cikin mutane ne wannan wakan, a wannan waƙa yi, wannan waƙa yi. To magana Allah, wannan ne ya ƙara tabbatar man da cewa duk wasu wani jita-jita suke tashi ba da goyon bayan shi ba, ba da goyon bayan shi ba. Kuma ina da yaƙinin cewa insha Allahu mai girma gwamna in Allah ya zo yi akan shi. Saboda ni har yanzu ko a cikin kwanan kwanan nan mai girma gwamna ai yayi wasu sabbin naɗe naɗe. In dai har mai girma gwamna Malam Dikko Umar zai rinka manta da irin su Ilu Barde, to ya kuma sauran mutane gama gari kenan, wanda shi ya sa dukiyar shi da shi duk inda aka shiga. Magana Allah, ni witness ne, na gani kuma na shaida kuma na karda maganar Allah. To ba na tunanin cewa mai girma gwamnati zai manta da irin halaccin da suka yi da kuma ƙoƙarin da suka yi. Kawai dai lokaci ne, ko mu jira mu gani, saboda komai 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 yana tafiya da lokaci ne. Ina da yakinin cewa zai yoyo akan shi, maganan Allah. Ko mai girma gwamna gaskiya mai shi Honorable Aliyu Ilu Barde, ba na ce baya tare da wa'annan masu magana, amma shi ba da yawan bakin shi suke yi ba. Ina da yaƙin dan akwai waɗanda irin daga cikin matasan da ke tare da shi fasatattu haka, akwai duk irin wa'annan maganganun zaga ana zuwa ana social media a yanzu sun yi a gaban shi, suna cewa za su fito su yi. Wani ma za ga har shi ya so ya ɓaci, kada a haɗa shi da mutanen shi ko makamancin haka. Shi ya san lokaci ne kuma za a yi mar. Kuma duk abin da yake musu ai bai daina musu ba. Duk abin da yake musu, baya cikin gwamnati, amma duk abin da yake bai daina yi ba, ko kuma in ce bai daina yi mana ba. Ina ɗaya daga cikin wanda yake taimakawa ma, maganar Allah, mai gidana ne. Ina ɗaya daga cikin wanda yake taimakawa ma, kuma duk abin da yake ba daina ba kuma ba gaza ba. Amma su ko da shigan suke bawan Allah shi yayi ba amar ba. To shi kuma ko da shi yana ce masa lokaci ne, lokaci ne, lokaci ne. To ina kira ga waɗannan matasa da su yi haƙuri su aje alƙalmansu, su yi haƙuri su aje alƙalmansu. Ina ji da dama suna cewa bakin alƙalamin su jiƙe ke da tawada. To su yi haƙuri, su yi haƙuri, su yi haƙuri.
Bijahi Rasulullah, ina da yaƙinin cewa za a yi mai gidansu, ko in ce mai gidanmu, bijahi Rasulullah. Gwamna Raɗɗa mai adalci ne, mutumin kirki ne, kuma wallahi baya manta halacci. Mun gani yayi ma dubu, mun gani yayi ma dubu, mun gani yayi ma dubu. Kawai fatan mu Ubangiji rahama Allah shi bashi jagoranci, Allah shi taimaka mai girma gwamna, Allah kuma ya bashi nasara bijahi Rasulullah. Kuma 27 da za mu je, in Allah ya so da yanda wani rabar Aliyu Ilubar da ya to aka yi da shi a 2023, dalilin manzan Allah a 2027 da za a shiga sai ya haƙuri yana a cikin gwamnatin, kuma da shi za a yi yaƙin. Muna musu fata alkhairi, ko muna mai girma gwamna fata alkhairi. Ubangiji rahama Allah shi datar da mu kuma alkhairi shi muke fata dalilin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nagode.